A cikin labaran Matashiya TV za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Gini Bisau don halartar taron ƙungiyar ECOWAS. Sojojin Najeriya sun ceto kimanin mutane 63 daga 'yan bindiga. Wata sabuwar annoba ta ɓarke a Najeriya tare da hallaka mutane 80. Mutane 50 ne suka mutu a ambaliyar ruwa a ƙasar Pakistan. Kanin labaran wakalla yanzu zan koma domin karanto cikakkunsu. A yau muna 19 ga watan Zulhajji shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuli shekara ta 2023 ga labarai. A yau Asabar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tashi zuwa ƙasar Gini Bisau. Shugaban zai je ƙasar Bisau don halartar taron hukumar raya tattalin arziki karo na 66 na ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Kamar yadda kakakin shugaban Dele Alake ya bayyana a cikin wata sanarwa inda ya ce taron zai gudana ne a ranar Lahadi. Ya ce za a tattauna muhimman batutuwa da suka shafi sha'anin tsaro da kuɗi da kuma kasuwanci. Sauran abubuwan da ake sa ran za a tattauna sun hada da rahoto akan sauyin gwamnati a jamhuriyar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Gini Bisau ɗin. Shugaban zai tafi ne da wasu daga cikin masu bashi shawara daga gwamnatin tasa. Ana sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida Najeriya da zarar an kammala wannan taro. Wata kotu da ke zamanta a jihar Kano ta bayar da umarnin dakatar da hukumar hana cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Kano PCACC da kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS bisa kamun tsohon gwamnan Kano wato Abdullahi Ganduje. Kamar yadda sanarwa ta bayyana daga kotun, ta ce an dakatar da yunkurin kama Abdullahi Umar Ganduje bisa tuhumar faifan bidiyon dala. A makon da ya gabata ne shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa ta da karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano Muhuyi Magaji Rimingado ya tabbatar da ingancin faifan bidiyon dala da aka hango Ganduje yana karɓar na goro. Sai dai kamar yadda aka aiki wa gwamnan takardar gayyata, an samu umarni ga kotu na jihar cewa a dakata da wannan kamun da za a yi masa shi kan shi Gandujen da zai karɓi tambayoyi. Alƙalin kotun Liman ya bayyana cewa an shigar da ƙorafe-ƙorafe akan cewa za a musguna Ganduje. Sai dai alƙalin kotun ya ce tun bayan shigar da ƙorafin dole sai an kammala sauraron shari'ar za a ji matsayar kotu akan gudanar da bincike akan Ganduje. A shekara ta 2018 ne jaridar Daily Trust ta fitar da wani faifan bidiyo wanda aka hango tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar na goro daga hannun wasu mutane. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta ceto akalla mutane 63 daga hannun 'yan bindiga. Shugaban rundunar sojin hadarin daji masu yaƙi da 'yan ta'adda na yankin Arewa ya Brigadier Ahmad ne ya bayyana haka ga manema labarai. Ahmad ya ce a akalla rundunar ta soji mai yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Arewa ta ceto mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cikin kwanaki 9. Ya ce nasarar ta samu ne a kwanaki 9 cikin jihohin Kebbi da kuma Zamfara. Brigadier Ahmad ya ci gaba da cewa yanzu haka sun miƙe tsaye don fatattakar 'yan bindiga daga yankunan. Ya ci gaba da cewa yanzu haka al'umma suna cikin yanayin damina, don haka dole rundunar ta tashi tsaye wajen yaƙi da 'yan bindigar don barin mutane su yi noman gonakinsu. A cewar su, daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta shine yadda wasu zaune gari banza suke bayar da bayanan soja, 'yan bindiga na tserewa. Amma ya ce sun san akwai waɗanda suke tursasa musu suna bayar da bayanan sojojin. Daga ƙarshe rufe da cewa za su ci gaba da yaƙar 'yan bindiga a yankin Arewa da suka addabi jama'a. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV, za a iya bibiyar mu adireshin mu yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, sai Twitter @'yanmatashiya. Da mai neman ƙarin bayani, tambaya ko neman sani ko sanar da mu wani labari da ke faruwa, sai tuntuɓe mu ta lambar tarho kamar haka: 08096399666. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai,
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista a kan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To an gaida sashin sako, labaran zai dora. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta bayyana cewa an samu sabuwar annoba da ta balle a Najeriya. Kamar yadda hukumar ta bayyana a shafinta, ta ce wata cuta mai suna makarau ta mallake ta hallaka mutane 80 a ƙasar. NCDC ta ce cutar ta makarau ta hallaka mutane 80 kuma ta kama mutane 798 a faɗin ƙasar. Cikin inda cutar ta fi tasiri shine Kano, Katsina da kuma wasu jihohin ƙasar. Sannan cutar, kamar yadda aka bayyana, ta fi kama yara ƙanana da kuma manyan mutane. An bayyana cewa cutar ta kewaye ƙananan hukumomi 33 a jihohi 8 har da babban birnin tarayyar Abuja. Alamomin cutar sun hada da sarƙewar numfashi, zazzaɓi da kuma kumburin wuya da canzawar launin fata da yoyon majina. NCDC ta ce za a iya kare kai daga cutar idan mutum ya je zuwa asibiti don karɓar rigakafi. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da korar wani jami'inta bisa zargin sai da jariri. Kamar yadda mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya tabbatar a ranar Alhamis, ya ce ana zargin jami'in su mai suna Fabio bisa tilastawa wata mata da ƙwace mata jariri. Ofabio ya faɗawa mahaifiyar jaririn cewa dole ta bashi yaron, kuma idan ta ƙi bashi zai ƙwace sauran 'ya'yanta. Sannan bayan karɓar jaririn ya siyar da shi a kan naira miliyan 3, sannan ya baiwa mahaifiyar jaririn naira 185,000. Sai dai bayan tabbatar da bincike, rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kori Ofabio bayan aikata laifin, a cewar Benjamin. Akalla mutane 50 ake zargin sun rasa rayukansu a wani mamakon ruwan sama da aka yi a ƙasar Pakistan. An shafe makonni 2 tun daga ranar 25 ga watan Yuni zuwa 8 ga watan Yuli ana gudanar da mamakon ruwan sama a Punjabi. An yi asarar dukiyoyi masu tarin yawa a ruwan da aka yi a yankin na Punjabi. Da yawa daga cikin rashin ya faru ne dalilin wutar lantarki da ta kama wasu mutane da kuma faduwar gine-gine a kansu. Sannan bayan cikin rushe-rushen da rashe-rashen da aka yi, akwai yara takwas 'yan kimanin shekaru 12 zuwa 15 a yankin Shangala, lardin Kaibar. Sai dai har yanzu ana ci gaba da laliban sauran gawarwakin da ba a gani ba a sankin. Masu kallo, duka-duka a nan labarai na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka labaran ya haɗu, Muhammad Tudun Fulani, Amina Tahir Muhammad, sai Amina T Yusuf, ni Haya Balafage nake cewa mu kasance lahiya.